Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A taƙaice, dangane da abubuwan da gwamnonin APC suke yi na ƙoƙarin zaluntar waɗanda suke a ƙarƙashinsu, ko ka ce sanatoci ko 'yan majalisu ko masu neman takarar gwamna, musamman in mutum ya gama shekara 8 yana so ya bar kan kujera. To, ko shakka babu, waɗannan gwamnoni, kamar yadda mutanenmu na arewa suka sani, ba wannan ne kaɗai laifuffukansu ba. Domin waɗannan gwamnoni suna da laifuffukan da dan ma mutane ba su mai da hankali kan irin abun da suka yi na almundahana. Da yawa daga cikinsu, ko shakka babu, kamar yadda na sha faɗa, sun karɓi kuɗin subsidy. Bayan kuɗin subsidy da suka karɓa da aka janye, sun karɓi kuɗin, suna karɓan kuɗin haraji wanda gwamnatin tarayya ta ƙaƙƙara wa mutane a waɗansu gurare daban-daban. Banda kuɗaɗe asalin na jihohi da ake bayarwa daga federal government, wanda yake wato a matsayin grant nasu duk wata wanda ake tura musu, wanda wannan zaman kansa yake tuntuni. To, waɗannan mutane babu irin abin da ba su yi ba na almundahana. Ban ce dukansu ba, ko in ce da yawansu, 99% ɗinsu sun yi abin da suke so, sun yi almundahana, ba su yi wa arewa komai ba. Sun kwashe kuɗaɗe waɗanda ya kamata su yi ayyuka na asibitoci da magudanan ruwa da tituna da suka lalace ƙarƙashin gwamnatinsu, duka ba su yi ba. Harkar tsaro ta taɓarɓare, ba su yi maganin komai ba, ba su yi amfanin komai ba, don da su kusan gwara ma babu akan kujerun. To, duka ba wannan ne kaɗai zaluncin da waɗannan gwamnoni suka yi ba, waɗansu a cikinsu. Wato hakan bai ishe su ba, hakan ba su ji ya kamata su matsa gefe su ƙyale wanda zai zo ya yi abin da ya dace ba. A'a, yanzu sai suke aiwatar da abin da shine asalin abin da ya sa waɗansu suka koma jam'iyyar APC saboda shi. Domin a cikinsu waɗansu sun koma APC saboda su tsira da kujerun mulkin. Abu na biyu kuma, jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin shugabancinta, gwamna shi ke da wuƙa da nama a jiharsa, wato jam'iyya ƙarƙashinsa take, sai yadda ya da ita. Wannan ya ba su dama suna zalunci, suna ɗauki ɗora, suna yin abin da suke so. A musamman irin abun kunyar da ya faru a Gombe ƙarƙashin gwamnatin gwamna Inuwa Yahaya, irin abin da ya ɗin nan, wato abun kunya ne ga duk wani wanda ya taɓa yin gwagwarmaya don a raba sojoji da mulki, 'yan siyasa su zo su karɓa su kafa mulkin demokuraɗiyya. Gwamnan Gombe ya gama bawa 'yan siyasa kunya. Duk da ba shi kaɗai ba, akwai waɗanda ba shi ba suka yi abubuwa waɗanda ko shakka babu demokuraɗiyya ta gama jin kunya, domin dama ita demokuraɗiyya dama ba aba ce wadda za a ce take da kunya. Amma duk da haka, ko shakka babu, bayan gwamna, kafin gwamnan Gombe, akwai waɗanda sun ba wa demokuraɗiyya kunya, sun yi disappointing mutanen da suka taya su gwagwarmaya don kafa ita wannan demokuraɗiyya ɗin da suka ce ita ce za ta kawo mutane sauƙi. To, sai gwamnan Gombe sai ya zo ya yi abin da ya fi na kowa, sai ya zo ya koma kurin kamar mulkin kamar irin na gidansu ne, shi ya siya, daga aljihunsa ne ya fito da fati ɗin, ko daga aljihunsa ne ya fito da shugabancin, shi ya siyo, shagonsa ne, ofis ɗinsa ne, kasuwarsa ce, store ɗinsa ne na jibge kaya, sai wanda ya ga dama ya ɗauko ya raba wa, sai ya maida a kujerarsa ta gwamna tamkar haka. Domin abin da ya yi na ɗaga hannun wani mutumi da muka gani, wanda ko shakka babu wannan abin da ya faru abu ne wanda idan kana wani gefe sai kai murna. Wannan abun ya faru watakila ga wanda mai yiwuwa kai a iya lissafinka baka so dama ya zama gwamna ba a Gombe. To, in a Katsina kake ko a kowace jiha, to ka sani Kai ma a garinku akwai wanda kake son sa, gwamnan garinku shi ma zai danne shi yanda Inuwa Yahaya ya danne wanda watakila kake murnar an danne. Saboda haka, ko shakka babu, mutanen da aka yi wa rashin adalci a Gombe, irin su Sanata Ɗanjuma Goje da irin su Professor Malam Isa Aliyu Pantami, duka da aka yi musu danniya, da sauran mutanen da aka yi musu danniya a garin Kano da naji suna maganganun cewa su ma an musu, da sauran gurare. To, ko shakka babu, waɗannan gwamnoni, ku sani, wallahi wannan shine ƙarshen iya abun kunya. Kuma idan ba ku yi wa wannan demokuraɗiyyar taku gata ba, wallahi za ku wulaƙanta, domin idan kuka haɗa rikici da kanku, kuka haɗa tashin tashinar da sojoji suka ga za ku haɗa rikicin da zai wargaza ƙasa, suka zo suka kore ku, wallahi tallahi ku ne kuka yi abun kunya, kuma ku ne za ku wulaƙanta. Domin dama mu ba shugabanni ba ne, ba mu riƙe kowane shugabanci ba. Kowaye ya zo a matsayinsa na shugaba, mu haka zai bar mu. Kuma mu in ya zo kowaye, ba faɗa za mu da shi ba, haka za mu rankaya mu bi shi, ba za mu fito na fito da shi ba. Yo, tun da muka haƙura muka zauna ƙarƙashin demokuraɗiyya, ƙarshen zalunci, yo ai babu ƙarƙashin gwamnatin da mu ba za mu iya zama ba. Saboda haka, da wannan nake muku nasiha, musamman gwamnan Gombe, na irin abin da ya yi da sauran waɗanda suke ƙoƙarin yin irin abin da gwamnan Gombe ya yi. Wallahi tallahi ku sani, wannan abun shine ƙarshen zalunci, kuma Allah Subhanahu wata'ala baya barin zalunci. Wannan shine abin da zan ɗan faɗa a taƙaice. Mu jira saƙo na gaba insha Allah. Alhamdulillahi wa kafa, wa salatu wa salamu ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A taƙaice, dangane da abubuwan da gwamnonin APC suke yi na ƙoƙarin zaluntar waɗanda suke a ƙarƙashinsu, ko ka ce sanatoci ko 'yan majalisu ko masu neman takarar gwamna, musamman in mutum ya gama shekara 8 yana so ya bar kan kujera. To, ko shakka babu, waɗannan gwamnoni, kamar yadda mutanenmu na arewa suka sani, ba wannan ne kaɗai laifuffukansu ba. Domin waɗannan gwamnoni suna da laifuffukan da dan ma mutane ba su mai da hankali kan irin abun da suka yi na almundahana. Da yawa daga cikinsu, ko shakka babu, kamar yadda na sha faɗa, sun karɓi kuɗin subsidy. Bayan kuɗin subsidy da suka karɓa da aka janye, sun karɓi kuɗin, suna karɓan kuɗin haraji wanda gwamnatin tarayya ta ƙaƙƙara wa mutane a waɗansu gurare daban-daban. Banda kuɗaɗe asalin na jihohi da.